Tufa ana wuta sai ga wuta. Yanzu-yanzun fitaccen ɗan gwagwarmaya Ali Suwaga ya fito ya tona asirin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a kan irin abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya. Duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya san yadda ko da wane lokaci 'yan bindiga suke yin garkuwa da mutane, suna kama su suna kashewa haka kawai babu gaira babu dalili, wanda kuma da dama irin su Ali Suwaga, su Aminu J Town, su Naja'atu Muhammad ko da wane lokaci sukan fito su yi kiraye-kiraye ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Lallai irin waɗannan abubuwa da ake yi a ƙasar nan ya kamata a matsayin shi na shugaban ƙasa ya miƙe tsaye lallai ya tabbatar da cewar ya karɓar ma talakawa haƙƙinsu. To amma kuma kwata-kwata za ka ga shugaban ƙasar Najeriya, gwamnoni ne, 'yan sanda ne, sojoji, duk wannan kashe-kashe ba ta gabansu yake ba, wanda su kansu jami'an tsaro wani lokaci da dama za ka ga suna rasa rayukansu a hannun 'yan bindigar nan, domin dai kowa ya ga abin da ya faru a cikin satin nan, wanda janar ɗin soja da kansa, wanda 'yan bindigar nan suka je suka kai wani mummunan hari a jihar Borno, inda suka kama wannan janar ɗin soja suka kashe shi, sannan suka kashe yaransa. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci irin wannan hare-hare na ta'addanci a arewacin Najeriya kullum abin yana ƙaruwa ne, wanda kuma abin kunyar da aka tafka a ƙasar nan tamu Najeriya shine kana gani a wata ƙasa wadda ake kira Benin, lokacin da wasu sojoji suka yi yunƙuri suka yi juyin mulki, aka kira shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu daga nan ƙasar tamu Najeriya, ya tura sojoji masu tarin yawa inda ya ce lallai su je wannan ƙasa ta Benin, lallai wannan juyin mulki da ake ƙoƙari a tabbatar da cewa lallai an daƙile shi, wanda kuma a ƙarshe lallai suka je suka daƙile wannan juyin mulki. To amma kuma sai gashi mu yanzu nan ƙasar tamu Najeriya lallai 'yan ta'adda kullum suna kama mutane suna kashewa, amma kuma a tashi tsaye a ɗauki mataki wanda ya dace akan wannan 'yan ta'adda, amma kuma an ƙyale su kullum suna cin karensu babu babbaka. Wanda kuna gani lallai kwana 2 da suka wuce ma lallai wasu 'yan bindiga a jihar Benue sun sace ɗalibai kimanin 13, wanda kuma suka yi garkuwa da su, wanda kuma har yanzu lallai wayannan ɗalibai suna hannunsu kuma ba a samu aka karɓo su ba. Duk da dai kaga gwamnatin jihar Benue ta kafa doka mai zafi, sai dai dokar da ta kafa ana ganin doka ce na san rai, inda ta ce duk wani Bafulatani wanda yake cikin garin Benue da na birni da na ƙauye lalle ya tashi ya bar wannan jiha, wanda kuma ko da wani lokaci lalle ba a yin jam'u. Shi a doka ce aka duk wanda ya laifi aka kama shi da ya aikata laifi a yi mishi hukunci daidai abin da ya aikata. To amma kuma shi gwamnan Benue ya tashi sai ya jam'u inda ya ce duk wani Bafulatani kawai ɗan ta'adda ne, kawo wani za ka ga lalle ba shi ba, a'a tun kakansa ma lalle a garin nan ya taso, a garin nan ya girma, amma kuma lokaci ɗaya gwamna ce lalle sai ya tashi ya bar wannan guri. Wannan kuwa san ba ƙaramin shin adalci ne ba. Kuma gashi duk da wannan wulakanci da aka yi Fulani aka kore su a wannan jiha, to lalle ta'addancin nan ba daina yi ba, kuma har gobe lalle ana kai hare-hare na ta'addanci, ana kama mutane ana kashewa, wanda kuma da irin wannan kabilancin shine yake damun mutanen mu yanzu. Shi yasa kake ganin ake ta faɗace-faɗace wanda babu gaira babu dalili, nan da kuma inda kowa ya haƙura da zaman kabilancin nan, lalle kowa ya haƙura a inda Allah ya bashi ya zauna. Domin menene? Kai ba kai saka ce yanzu dan kana da mulki ba zaka iya ware wata kabila ka ce za ka ƙara da ita, ba kai saka haka nan ba. Yadda kaga Allah ya yi mutane a haka, to lalle kai ma dole haka ka zo ka samu duniya, to kuma dole har ka mutu haka za ka samu ka bata. Domin yanzu irin su Osama bin Laden, wanda su kabilanci su ƙoƙarin da suke lalle su ma su tabbatar cewa sun kakkaɓe wata kabila gabaki ɗaya, kuma su suna da ma mulki ne na shugaban ƙasa, amma kuma a ƙarshe gashi nan yadda suka zo suka samu duniya da wayannan kabilu daban-daban, haka suka zo suka gama duk wani ta'addanci da suke son za su yi, kuma sun yi shi sun gama, lalle sun bar mutane babu yadda za su iya da su. To don haka su ma kansu wannan kabilun namu na Najeriya, wanda ko da wani lokaci Allah Allah suke da zaran wani abu ya faru, wanda za ka ga kwata-kwata abu ne ba wanda ya shafi musulmai suke wannan abun, a'a yan ta'adda ne suka zo suka yi shi, amma sai ga kiristocin nan kwata kwata wannan abu sun lankwasa shi, sun ce lalle musulmai ne, wanda kuma a ƙarshe za ga sun fada musulman mu da sara da suka, suna bin su suna kashewa haka kawai saboda tsabar son zuciya da mutanen da suke fama da shi, wanda kuma ko da wani lokaci akan fito akan ga musu cewa lalle su musulmai ba su da wani abu a duniya wanda wuce lalle su tabbatar da cewa an zauna lafiya. Amma kuma wannan kiristoci sai su ga duk irin wannan maganganu da ake faɗa musu cewa musulmai suna son zaman lafiya, sai su ga cewa kamar ana gaya musu ƙarya ne, ko ba ƙarya ne ake gaya musu ba. Domin ya kamata su kansu su yi aiki da hankali. Duk inda zaka ga lalle musulman sun fiya, za ga ba za ta taɓa yin faɗa tsakanin Kirista da musulmi ba. Mafi yawanci duk inda ga ana yawan wannan faɗace-faɗace, to za ka ga lalle kiristoci ne suka fi musulmi a wannan guri. To shi yasa za ga a wannan guri lalle ana yawan faɗace-faɗace. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Shekaran jiya na yi bidiyo akan cewa arewacin Najeriya za a raba arewacin Najeriya a cikin shekara 1.5 zuwa shekara 2. Mutane suna ganin kaman ƙarya ne, ko kuma wasu suna gani kaman mugun fata nake yi. Wanda na riga na tabbatar da cewa 'yan kudancin nan sun riga sun tsara.
Kawai aikin ne yake zuwa a aikace, sannan kuma aikin yana zuwa a aikace, to za su kafa hujja da wannan hujjar, sai su ɗauke komin su koma kudancin Najeriya. Ba wani na kawo ku ba, a ɗazu-ɗazu nan na ga labarin cewa 'yan ta'adda za su kawo hari Abuja. Ba a maganar wai Kano ko Kaduna ko Katsina ko Maiduguri, duk an wuce da tunanin wannan, ko Neja, duk an wuce da tunanin wannan. Duk wani state da kuke tunanin cewa a arewacin Najeriya an riga an gama da shi, za a iya kai masa hari a kowane lokaci, babu gate, za a iya kai mai hari. Ina ne ya rage? Abuja ce. Duk inda aka ce an fara taɓa capital, inda shugaban ƙasa yake, to ka tabbatar da cewa an shiga matsala. Kuma wallahi za su kawo harin, za su kai hari airport ɗin, za su kai hari gidan prison ɗin, za su kai hari kai har ma wasu barukoki ko na 'yan sanda ko na sojoji, sai sun kai harin. Kuma za su yi achieving, za su yi nasara. Ko ba su yi a wannan karan ba, to za su ƙara zuwa da ƙarfin su ne. Idan suka zo suka yi ɗaya, suka yi biyu, wallahi ba za su yi na uku ba, sai kaga capital ɗin ta tashi, an maida ta wani ɓangaren a kudancin Najeriya, wataƙila Lagos. Ana maida ta, shikenan, komai ya koma Lagos. Duk wasu 'yan majalisunmu da su waye da su waye, da ƙarfin bala'i sai an tayar da su, an maida su can. Me za a yi? Za a fake da tsaro. Babu tsaro. American daman ta riga ta ba da umarnin cewa daga yanzu ma mutanen ta su fara fita. Su fara fita saboda su suka shirya abin. Suna fara fita, me za a yi? Za a kawo da batun cewa rikicin kabilanci ko addinanci, ko kuma ana kashe Kiristoci, ko ana kaza ko ana kaza. Ƙarshe dai abubuwa kuma a zuwa ƙara taɓarɓara abin da ko ina, kashe-kashen yayi yawa, sojojin ba su tsira ba, mu ba mu tsira ba, yan gudun hijiran ba su tsira ba, ko ina. To daga wannan lokacin fa su waɗanda suka kawo, waɗanda suka tsara abin za su fara tunanin cewa to a raba Najeriya, mu ba za mu iya ba. Kai, in ba ku yi wasa ba, America din da kanta za ta ce ai duk mutanen ma da ake kashewa Kiristoci ake kashewa, saboda haka za a raba arewacin Najeriya, sun jawo matsalan saboda an haɗa Kiristoci da Musulmi ne. Ko da ni ban faɗa ba, kai baka faɗa ba, su waɗanda suka tsara abin sai sun faɗa haka. Ko da mu ban faɗa ba, sai sun ce duk wannan kashe-kashen da ake wa 'yan arewacin Najeriya gabaki ɗaya ana yin shi ne kawai Kiristoci ake kashewa. American za ta fake a nan, to a raba Najeriya. Ana raba Najeriya, dama an ɗauki komai, sun riga sun gama sai ta komun su a kudu, sai a bar mu a nan. A lokacin da mu kuma ba mu da waɗanda za su riƙe mana arewan, ba mu da wasu shugabanni wanda za su riƙe mana arewan. Duk wani soja wanda an tabbatar da akwai wani ɗan kishin ƙasa na arewacin Najeriya, to a wannan lokacin dama an haɗa masa an kashe shi. Kuma za a ci gaba da kashewan, za a ci gaba da yakan tasu, za a ci gaba da kai sojojin in dai arewacin Najeriya ne. Muna gaya muku cewa ku farka, ku tsaya ku nutsu, ku tsaya ku san yadda za ku yi ku ceto yankinku. Wannan ɓangaren siyasa an je an rebace ku da ɓangaren APC, ADC, waye da waye da waye. Ku kuma nan ana nan ana ta zaizayen ku, ana so a sa ku masifar da ba za ma ku san inda APC da ADC da duk wani siyasa take tafiya ba, ba za ku ga akan ku ba. Amma kuna gani kaman ƙarya ne. To gashi nan yanzu an fara kaiwa Abuja, ana kaiwa Abuja. Duk inda aka yi ɗaya, aka yi biyu, wallahi azin Tinubu ba zai bari a ƙara na uku ba. Ba za su taɓa bari a ƙara na uku ba, sai an koma kudu. Ana mai da capital kudu kuma ka ko ba a ce ma an raba arewa ba, kawai a baki ne ba a raba ba, amma sun raba a aikace. Aikin ma kaɗai zai nuna an raba arewan. Ku da kanku ma za ku ce gwara a raba ɗin. Allah ya sa mu.